بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin, wallafan al'imam Abu Zakariya Annawawi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 146. Muna cikin babu fadlil buka'i min khashyatillahi ta'ala wa shauqa ilayhi wa shauqan ilayhi, babin da ke bayanin falalan kuka saboda tsoron Allah ko kuma saboda bege zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ina tamani za mu tashi wa an Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf, haka ne wa? Anna Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu utiya bi da'amin wa kana sa'iman faqala qutila Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu wa huwa khairun minni falam yujad lahu ma yukaffanu fihi فلم يوجد له ما يكفن فيه إلا بردة إن غطي بها رأسه بدت رجلاه، وإن غطي بها رجلاه بدا رأسه، ثم بسط لنا من الدنيا ما بسط، أو قال أعطينا من الدنيا ما أعطينا، وقد خشينا أن تكون حسناتنا عجلت لنا، ثم جعل يبكي حتى ترك الطعام. رواه البخاري. وانا حديث إمام البخاري نيرويتوش. إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف، daga Ibrahim dan Abdurrahman dan Auf, tabi'i ne dan sahabi ne, zai ba da labarin babansa. Ya ce anna Abdurrahman bin Auf, hakika Abdurrahman dan Auf radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, utiya bi da'amin, an kawo masa abinci, wa kana sa'iman, ya kasance yayi azumi, wato irin lokacin buɗe bakin nan sai aka kawo masa abinci da zai yi buɗe baki da shi. Faqala, sai ya ce qutila Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu, an kashe Mus'ab bin Umair, Allah ya daɗe shi, a yaƙin Uhud, wa huwa khairun minni, ya fi ni alkhairi, ya fi ni daraja. Ya faɗi wannan tawazu ne. Falam yujad lahu ma yukaffanu fi, amma ba a samu abun da za a yi masa likafani da shi ba, illa burdatun, sai dai burgo guda ɗaya a cikin arzikinsa ko suturansa, ba abun da ya mallaka sai burgo guda ɗaya. In guddiya biha ra'suhu, idan aka rufe kansa da burgon, badat rijlahu, kafafuwansa sai su bayyana. Wato burgon ma guntu ne, ba zai iya rufe jikinsa gaba ɗaya. In an rufe kansa to kafafuwansa kuma zai zama sun bayyana suna waje. Wa in guddiya biha rijlahu, idan kuma aka rufe kafafuwansa da burgon, ba da ra'suhu, kansa sai ya bayyana. In kun ce za ku rufe kafafuwansa to kansa ba komai, in kun rufe kansa kafafuwansa ba komai. Sai ce summa busida lana min ad-dunya ma busid, sannan aka shimfiɗa mana abin da aka shimfiɗa mana na duniya, wato aka yalwata mana arziki na duniya bayan nan. Aw qala, ko cewa ai udina min ad-dunya ma udina, sai aka ba mu abin da aka ba mu na duniya, wato muka samu abin duniya muka yi arziki. Sai ce wa qad khashina an takuna hasanatuna ujjilat lana, ya ce wallahi na ji tsoron ya zama kyawun ayyukanmu da muke yi don lahira su ne ake gaggauto mana da sakamakon su a nan duniya. Na ji tsoron ya zama na ladanmu na lahira ne ake ba mu a duniya mu cinye. Ni kan hankali na tashi. Wato ya tina irin rayuwar da sahabbai suka yi da da kuma wanda su suke yi a yanzu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ya ji tsoron cewa anya ko ba lahiran su ne, ba sakamakon lahira ne suke cinyewa a duniya ba. Thumma ja'ala yabki, sannan sai ya haɗu ya kama kuka, yana ta kuka hatta taraka dama, har ya bar abincin bai ci ba. Ka duba yadda mai azumi yake sha'awan abinci, amma ya tashi ya bar abincin ba tare da ya ci ba saboda tsoron Allah da tina lahira, karfa ya zama ladansa na lahira ne ake bashi. Abdurrahman bin Auf kenan ya kasance mai azumi, kuma ya kasance mawadaci, ga wadata ga kuma ibada. To idan kai mawadaci ne, Aka ce za ka yi buɗe baki, kaga abinci ba kala ɗaya ba ne, za a kawo maka kala daban-daban. In ka san yadda mawadata suke buɗe bakinsu, ba zai zama kala ɗaya ba. To da aka kawo abincin ya kalle shi, to shi sai hankalin sai tafi lahira kuma, ba maganan marmarin cin abincin ba ne, saboda imani irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce an kashe Mus'ab bin Umair, kuma ya fi ni alkhairi, amma shi fa da aka zo rufe shi bayan ya yi shahada a yaƙin Uhudu, ba abin da aka samu ya mallaka sai burgo guda ɗaya, wanda burgon kuma baya isansa likafani. Idan aka zo aka rufe kansa, to ƙafafuwansa ba komai, in aka rufe ƙafafuwan kansa ba komai. To hadisin a nan ya tsaya saboda muhallu sha shine a kawo mana kissan Abdurrahman bin Auf, ba kissan Mus'ab bin Umair. Amma ƙarishin hadisin kissan bin Umair din shine Mus'ab bin Umair shine da aka rasa yadda za a yi, sai maza su sai ya ce a rufe kansa da mayafin, kafafuwansa kuma a nemo filasko ganye a zo a saka. Sai aka samu ganye na iskir sai aka sa a waje, saboda haka sai aka rufe babu. To kuma wannan shi yake nuna su kansu sahabban ba su da wadata a lokaci, domin da akwai wadata wani zai ce a ina da wani burgon, bari in kawo asa kafanin ma mu ba a saya kafani kyauta. Saboda haka idan aka kai gawa, sai in an je masallaci, masallacin da akwai likafanin bayin Allah sun saya sun ajiye. Saboda haka sai a ce akwai likafani a masallaci, amma wasu wuraren ana saya. To amma yanzu da za a ce mutum zai rasu ya zama bai da likafani, to ba za a rasa wanda zai sayi likafani ba, wasu mutane da in ba likafani ma ba za a rasa wani mayafi ɗansa ko a makwabta a zo a sa masa ba. Amma wadata a lokacin sai aka zo aka rufe da ganye, aka rufe masa kafa, ba sa masa saboda babu. Kaga wannan babu ne ta kawo haka. To da ya tina wannan, tunda a gabansa aka yi wancan, sai kuma ya tina halin da yake ciki a yanzu na wadata, tunda zamanin sai na Usman an samu wadata da yawa, an yi yaƙi, sai ga halin da yake ciki. Shi yana daga cikin sahabbai masu kuɗi 'yan kasuwa. To sai ce to karfa ladansa na lahira ne ake kawo masa, sai ji tsoron wannan, tare da cewa ba haka ba ne. Shi kafiri shine idan yayi aikin alkhairi sai a biya shi a duniya. Mun karanta hadisin a baya, a duniya ake biyansa. Amma mumini aikin alkhairi a lahira ne ake biyansa, amma akan san masa a duniya, a dan gyara masa wasu halayensa ko zuciyarsa a nan duniya din ya da wani zai shiga wanda ba musulmi ko ba mutumin kirki ba. To amma dai ladansa cikakke sai idan ya je lahira. Yace to shi fa ya ji tsoron kar ya zama ladansa na lahira ne ake tura masa, kawai sai kama kuka saboda tsoron Allah, ya bar abincin ma gaba ɗaya kasa ci. Kaga imani irin na sahabbai. To da ya ce wa huwa khairun minni, Mus'ab bin Umair ya fi ni alheri. Wannan ya faɗa ne tawabu'an, ya kankan da kansa ne, amma ya fi Mus'ab bin Umair daraja. Lalle Mus'ab bin Umair yana da daraja saboda shine farkon jakada a musulunci. Ana ce masa awwalu safirin fil Islam. Farkon ambasado da aka yi a musulunci shine Mus'ab bin Umair. Domin manzo Allah sallama ya tura shi Madina lokacin da aka yi bai'atul Aqaba na biyu, bayan wasu sun zo sun yi bai'a na farko ‘yan suka tafi Madina, ‘yan Madina ne, ƙabilan Ausu da Khazraj, sai suka sake dawowa shekara da ta zagayo a aikin haji, suka kai su wajen 80 suka yi manzo Allah sallallahu mubaya'a. To sai manzo sallallahu sai ya ce Mus'ab bin Umair ya je ya zauna a wajen su, ya je ya dinga karantar da su Alqur'ani, yana koya musu fiqhu, hukunce hukuncen wato ainihin shari'a, ya zama mai karantar da Alqur'ani a wajen. Shi yasa ake masa laƙabi da alqari'ul muqri, mai karatu kuma mai karantarwa, mai karatu, mai karatun Alqur'ani, ma da ce Alqur'ani mai karantarwa. To sai dai yana ta koya musu, yana ta koya musu addini, yana ta koya musu addini. To sannan yana daga cikin waɗanda suka musulunta tuntuni, Kaga shi ma wannan daraja ne. Domin ya musulunta tun manzala sama suna kiran mutane zuwa ga musulunci a sirrance a Darul Arqam Ibnu Abi Arqam tun a lokacin. To dai musulunta sai ya ɓoye musuluncinsa saboda yana tsoron mahaifiyarsa da mutanensa, su ba su musulunta ba. Yana ɓoyewa, yana ɓoyewa, sai Usman bin Talha sai fahimci Mus'ab bin Umair fa ya musulunta, sai je ga wa ƴan uwansa. To shine aka zo aka daure shi ana ta dukansa saboda ya musulunta, ya bar musulunci bai bari ba. A haka haka har lokacin da sahabbai suka yi hijira zuwa Habasha, ya samu ya kubuce, ya bi sahabbai aka yi hijira zuwa Habasha da shi. To daga baya ya sake dawowa, lokacin da aka dawo manzon sama ya tura shi zuwa ga Madina kafin hijira, ya je ya zama jakadansa a nan mai karantar da wato musulmi addini. To sannan manzon sama ya hijira ya je ya same shi har ya halicci yaƙin Badar, yana cikin Badariyun. Duk wanda ya je yaƙin Badar, ita ma wata daraja ce mai zaman kanta, wanda manzala sama ya ce duk wanda ya je yaƙin Badar an gafarta masa. Wa ma yudrika la'alla Allah qad ittala ala ahli badrin wa qala lahum if'alu. Wanda suka je yaƙin Badar, Ubangiji ta ce ku aikata duk abin da za ku aikata, na gafarta muku. A hadisin wanda ya rubuta takarda wa mutanen Makka yana gaya musu wani sirri na shirin da manzon Allah sallallahu alaihi yake musu. Malaika Jibril ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi, sannan manzon Allah sallallahu ya tura Al-Miqdad da Zubair da Sayyidina Ali su je su karɓi takarda a wata mata a wani wadi a hanyar Makka, wanda Hatib bin Abi Balta'a ta ya bata ta kai wa mutanen Makka. A je a karɓi wannan takardan. Suka je, mata ta ce ba takarda, suka caje kayan ta babu. Har sun juya za su tafi, sai na Ali ya ce kai, tunda manzon sama ya ce akwai takarda a wurinta, tabbas akwai wannan takardan, ba za mu juya ba sai mun karɓa. Sai suka juyo suka ce to ko dai ki ba mu takardan ko mai muki tsirara. To sai ta kunce kitsonta ta fito da takarda. Aka zo aka karanta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Hatib bin Abi Balta'ata zuwa ga Quraysha na Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan laifi ne kuma munafurci ne. Tun a lokacin sai na Umar ya ce ka bar ni in buge wuyansa, wuyan wannan munafikin na kashe shi. Manzo Allah ya ce a'a. Sai ya ce kar a mini gaggawa. Ya ce wallahi ba na yi haka ne domin wai na yi ridda bayan na zama musulmi ba, ban yi haka don ƙin musulunci ba, sai dai sahabbanka yawancinsu suna da ‘yan uwa a Makka masu kare musu iyalansu da dukiyarsu, ni kuma ni kaɗai ne. To sai na yi hakan domin in samu shiga wurinsu su tsare min iyalaina da dukiyana, amma wallahi ba na yi haka ne don munafurci ko kuma ridda bayan na musulunta ba. Manzo Allah ya ce sadaka, yayi gaskiya. Sai aka saukar da la hum awliya, ya ku wanda kuka yi imani, kar ku riƙi maƙiyana da maƙiyanku a matsayin abokanin soyayya, kada ku yi haka. Sai ayan ta gaskanta Hatib bin Abi Balta'ata yana da me? Yana da imani. Kafin ayan ta sauka, dalilin da manzo sa ya gaskanta shi bai yadda a kashe shi ba, ya ce innahu qad shahida Badran wa ma yudrika la'alla Allah qad ittala ala ahli badrin faqala lahum if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Yace ai ya je yaƙin Badar, Umar bai zai zama munafiki ba. Allah ya tsinkaye a zukatan wanda suka je yaƙin Badar, ya ce ya gafarta musu. To Mus'ab bin Umair yana cikin wanda suka je yaƙin Badar, kaga shi ma daraja ne, shi ma daraja ne. To amma duk da haka kuma an kashe shi a yaƙin Uhudu, yayi shahada a yaƙin Uhudu. Anan aka kashe shi, yana cikin wanda suka riƙe tuta. To da aka kashe shi ne za a masa likafani, bai mallaki komai ba sai me? Sai bargonsa. To tare da cewa Mus'ab bin Umair kafin ya musulunta lokacin jahiliya yana cikin mutane masu jin daɗi don iyayensa masu arziki ne, duk abin da yake so zai ci, duk abin da rigan da yake so za a ɗinka masa, mutum ne wanda yake mawadaci. Amma ba musulunta suka yi watsi da shi, ya koma rayuwa wanda take ta talauci, kuma ya yadda da ita har ya bar duniya, ya zama likkafani cikakke bai bari ba wanda za a binne shi da shi. To wannan daraja ne a wurinsa, darajoji daban-daban. To amma duk wayannan darajojin Abdullahi Abdurrahman bin Auf shi ma yana da su.
Eh, domin shi ma musulunta tuntinin tun farko, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsani. Saboda haka yana cikin wanda suka musulunta a farko farko, wanda Allah ta'ala ya ce ya yarda da su. Domin sai na Abubakar ne ya kira shi zuwa ga musulunci. Sannan shi ma ya sha wahala. Sannan an yaƙin Badar da shi, da shi aka je yaƙin Badar. Yana cikin kuma waɗanda suka taimakawa musulunci. Wato daɗi akan darajar shi Mus'ab na farko shine shi Abdurrahman bin Auf ya yi taimako da dukiyansa wa addinin musulunci wanda Mus'ab bai samu wannan ba. Mun za a je yaƙi shi ya fi kowa kawo dukiya. Lokacin da za a tafi Tabuka ba wanda ya fi shi taimakawa. Tare da cewa sai na Umar ya ba da rabin dukiyansa, Abubakar ya ba da dukiyansa gaba ɗaya, amma duka bai kai abin da Abdurrahman bin Auf ya bayar ba. Sai na Usmanu shi ma bayar da yawa, amma Abdurrahman bin Auf ya fi su bayarwa. So mutum ne wanda yake mai arziki ko mai ciyar da dukiyarsa fi sabilillah. Ina cikin wa'inda abun nan talakawan sahabbai suka kai kukan su wajen manzala sama, zahaba ahlud duthuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suka ce ya Rasulullah, masu kuɗin mu sun tafi da lada da darajoji, suna sallah inda muke sallah, suna azumi inda muke sallah, amma su suna sadaka da abin da ya rage na dukiyarsu, mu ba ma yi. Manzo sun ya ce ba zan nuna muku abin da in kun yi shi za ku samu darajar da ba wanda zai same ta sai wanda ya irin naku? Suka ce bala ya Rasulullah, ka nuna mana. Yace in an ka sallame daga sallan farilla, kai alhamdulillah 30, subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, sai ka karisa da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Manzon sama ya ce idan kuka yi wannan ba wanda zai isa kula da sai wanda ya irin wannan. Masu kuɗin suka ji labari, su ma sai suka dinga yin irin wannan. Talaka suka da suka ce ya Rasulullah, ƴan uwanmu sun ji labarin wannan falala na wannan abun da ka ba mu din, wannan lakanin su ma suna yi. To sai maza suna sai ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wanda ya ga dama ya zama ga ibada kuma ga ciyarwa fi sabilillah. Sannan kuma babban wanda yake nuna Abdurrahman bin Auf ya fi Mus'ab bin Umair daraja shine yana cikin mutum 10 wanda aka na raye tun kan ya mutu. Manzo Allah ya ce Abdurrahman bin Auf fi janna, yana cikin aljanna. Saboda haka kaga wannan darajan babba ce. Sannan yana cikin dattawan sahabbai, shi ne ya zaɓi Sayyidina Usman, yana cikin wanda Sayyidina Umar ya ce a zaɓa a cikin shugabanci, shi kuma ya zaɓi Sayyidina Usman abin nan a khalifanci. Sannan ya rasu a ta'unu Amwas a lokacin da suka je yaƙi Sham a zamanin Sayyidina Umar, a yaƙin Qadisiyya, lokacin da aka yi wannan annoba. To a wannan wurin yayi shahada. In ka mutu kuma a annoba shi ma kayi shahada ne. Duk da Mus'ab bin Umair yayi shahada ne a fagen fama, shi ma hakan ne, ya je yaƙi ne wannan annoban ta sa suka yi shahada. Abdurrahman bin Auf. To saboda haka kimansa duk malamai ko sun yi ijma'i, mutum 10 da aka yi wa albishir da aljannan nan su suka fi kowa a cikin sahabbai. Sai dai a cikin su ne sai ka ce a cikin su din guda huɗu sun fi sauran, su ne khulafa'ur rashidun, Abubakar da Umar da Usman da Ali. Amma a dunkule aka ce 10 nan su ne me su suka fi kowa daraja. Sannan sai masu wanda suka je yaƙin Badar su biyo baya, sai Uhudu, sai Bai'atu Ridwan, haka za a dinga tafiya. Saboda haka Abdurrahman bin Auf ko shakka babu ya fi Mus'ab bin Umair daraja, amma duk da haka ya ce wa huwa khairun minni, ya fi ni daraja. Saboda mutum bai zai zo yana cewa na fi wane daraja ba ko na fi wane alkhairi ba. Kullum mutum yana nuna kansa shi ba komai ba ne, shine dabi'a ta bayin Allah na gari. Shi yasa ya ce wa huwa khairun minni, ya fi ni alkhairi. Yace ya fi ni alkhairi. Wannan tawabu'u ne wanda magabata wato ainihin suke, wanda ya kamata a ce mun koya daga wajensu. Ka daina nuna kai wani ne, a'a, wannan jahilci ne, kamar yadda Bahaushe ke cewa yabon kai jahilci, yabon kai jahilci. Kamar yadda wani larabci yake cewa man kana ana laysa huwa, don ba hadisi ba ne, wanda ya ce ni wane ne to ba wane ba ne. Sai lokacin da kake nuna kai wani ne, to a lokacin kuma kana kaskanta a wajen waɗanda suka san me suke yi.
Sannan an ruwaito daga Aisha asar, duk da malai sun ce bai inganta ba, amma dai yana da kyau a dinga faɗa irin wannan kissoshin. Wataran Aisha ta ji wani diri a garin Madina, wato sai ta ji Madina ta ɗau diri, irin abu a hayaniya haka a gari. Sai ta ce me wannan? Aka ce ai Abdurrahman bin Auf ne fatakensa suka iso daga Sham, wato raƙuma da kayan abinci an zo za a sayar a Madina, saboda ɗan kasuwa ne, babban ɗan kasuwa ne. Sai ta ce to na ji ko manzala sa suma yana cewa Abdurrahman bin Auf da rarrafe zai shiga aljanna, da rarrafe. Shikenan sai aka je aka gaya masa. Da aka gaya masa sai zo ya samu Aisha ce maganan nan da kika faɗa haka ne, kin faɗe ta, manzo Allah ya ce da rarrafe zan shiga aljanna? Ta ce eh. Sai ya ce to duk dukiyar gaba ɗaya da raƙuman da bayin duka da dukiyar gaba ɗaya na ba da su sadaka fi sabilillah, saboda ya shiga aljanna da gudu ba da rarrafe ba. So ba abun mamaki ba ne sahabi wannan, tunda Abubakar ya ba da dukiyarsa gaba ɗaya ma, gaba ɗaya. Aka ce mai kabarwa iyalanka? Ya ce na bar musu Allah da manzonsa a yaƙin Tabuka. To wannan yana nuna maka darajan wato ainihin Abdurrahman bin Auf. Sannan kuma sai ya tashi ya kama kuka, kukan nan na tsoron Allah ne, na tsoron Allah ne. Wani lokacin wato in ka tina Allah ya maka ni'iman kawai, ko baka ga wani miskini ba, ya kamata kai kuka, kai cewa Allah yana son ka, Allah ya maka gata, ka ji cewa anya zaka iya gode wa Allah a bisa wannan ni'iman da ya maka, zaka gode masa haƙiƙanin yi masa godiya. In ka tina wannan sai ya saka kuka. Kai ya baka nan ba kafi Zaidu da Amru da Bakaru da Khalid ba ne, a'a, kawai ya ga dama ne ya azurta ka. Amma akwai talakawa da sun fika daraja wajen Allah, sun fika matsayi a wajen Allah ta'ala. Kamar yadda manzo sama yake cewa rubba ash'asa agbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Da yawa za ka ga wani fututu, za ka gan shi ƙura mai buguza gashi ba yanda yake, in an zo shiga wuri za a dinga tutture shi, ba za a ce a kauce a kaucewa ne ba. Amma yana da matsayi a wajen Allah ta'ala, da zai rantse ya ce wallahi Allah za ka mana ruwa yau, sai Allah ya yi ruwa, saboda matsayinsa a wajen Allah. To kai ba kafi kowa ba ne, sai Allah ya maka arziki ya maka ni'ima, to sai ka dinga tina fa Allah ya maka gata, anya ko kana bauta masa yadda ya kamata, kana jin tsoron sa yadda ya kamata a ji tsoron sa, kana gode masa yadda ya kamata a gode masa. Wannan sai ya saka kuka. Bare in ka tina wani yana kwana da yunwa, kai kuma kana cin abinci, kana koshi, kai dai baka rasa abinci ba kam, wani kuma fafutukan abinci yake bai da shi, sai wanda ya saka kuka. Abdurrahman bin Auf ya fashe da kuka, ya kama kuka. Me yasa? Suka ce sahabbai kanu ahrasa min tayyibatil akhirati minhu min tayyibatid dunya. Sun fi kuɗayin daɗaɗan lahira, abu mai daɗi na lahira fiye da na duniya. Azumi yake, akwai wanda ya kai mai azumi sha'awan abinci, musamman da magariba, amma ya tashi ya bari kawai, saboda ya fi son na lahira akan na duniya. In ya ci fa ba laifi ba, amma tunani ne zai hana shi cin abinci. In ya tuna wani ya mutu wanda yake mai daraja a wajen Allah, shi abincin ma baya samu, baya samu. A zamanin manzo sama ana daure dutse a ciki saboda yunwa, ce fata kawai take yawo kawai, sai a daure ta saboda a rage raɗaɗi da dutse. Amma yanzu kuma ga abinci nan available. To kaga wannan sai sa shi ya tina wancan rayuwa ta baya. To sannan kuma sai ka tina kuma cewa duk ni'imomin nan da kake ciki Allah zai tambaye ka. Abincin da kake ci, da ruwan da kake sha, da tufafin da kake ɗaurawa, da gidan da kake kwance a ciki, da abun hawanka in kana da shi, da handset da kake amfani da shi, kana zaune ka kira waya ka faɗi buƙatanka kuma ta biya, ko ka yi ciniki ka ci riba a waya kawai baka je ko ina ba. Wanda da masu arziki su ne fatakai masu tafiya daga gari zuwa gari, su je su siyo kaya, su ɗebo, su zo su siyar, su kama hanya suna tafiya da ƙafa ta hanyar arzikin kenan. Amma yanzu kana kwance a gidanka zaka iya samun arziki in Allah ya buɗa maka. Duka wayannan ni'imomi ne Allah zai tambaye ka su, da lafiyar jiki da ya baka, da hankali da ya baka, da basira da ya baka, duk Allah zai tambaye ka a wannan, akan wannan. Thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Allah ta'ala ce za a tambaye ku dangane da ni'imomin da aka muku ranar alkiyama.
Sabai suka ce ya Rasulullah, wa an ayyu na'imin nus'al, wani ni'ima za a tambaye mu? Ma huma ila al-aswadan, baƙaƙe biyu ne kawai muke amfani da su, at-tamru wal ma, dibino da ruwa kawai, ba mu da naman da za mu dafa, ba mu da shinkafan da za mu dafa, babu abinci. Dibino kuma available ne a Madina gashi nan. Saboda haka da an dan ci dibino sai a sha ruwa shikenan. Manzo a gidansa ba daga dibino sai ruwa. Sai suka ce ya Rasulullahi, to wani ni'ima ne? Kuma ga mu cikin tsoro, takuban mu suna hannun mu, abokanin gaban mu suna fuskantar mu, ba ma bacci. Manzo sama ya ce inna zalika sayakun, lalle haka ne zai kasance, haka ne sai an tambaye ku dangane da ni'ima ne. To shi yasa ba a hana ka cin daɗi a duniya ba, amma ka gode wa Allah kuma ka tina Allah ya maka ni'ima. A zamanin Imam Ahmad aka ce masa ga can wani baya cin abu mai daɗi, wasu ƴaƴan itatuwa ne, ya ce shi kai bare ci su. Kan mutum sai ya ce ni baran ci abarba ba, ko baran ci ayaba ba, ba zan sha lemo ba, ba zan ci tuffa ba, ba zan ci inabi ba. Sai ware wasu abubuwa masu daɗi ya ce shi ya haramta wa kansa. Imam Ahmad ya ce a tambaye shi me ya kansa wannan, me yasa baya ci? Sai ya ce, ya ba da amsa ya ce shi yana ga in ya ci wannan abu ba zai iya ba wa Allah haƙiƙan, ba zai iya gode wa Allah haƙiƙan yadda ya cancanta ya gode masa ba. Shi yasa ya ce ba zai ci ba. To Imam Ahmad sai ya ce ku gaya masa shi mahaukaci ne. Ruwan sha da yake sha mai sanyi ba mai zafi ba, ruwan sha da yake sha mai sanyi, ka san tafashashen ruwa baya tafiyar da kishirwa, to ruwan shan da yake sha zai iya gode wa Allah haƙiƙan yadda ya kamata a gode masa ne? An ya ce haka ne sai dai zauna ba zai ci abinci ba kwata-kwata, ba zai sa riga ba, don ba zai iya gode wa Allah haƙiƙan yadda ya kamata ya gode masa ba a bisa ni'imomin da ya masa, wanda kuma ba sa lissafuwa. To saboda haka in ka tina godiyan ma ba za ka iya haƙiƙaninta ba, to wannan ne zai sa me ka yi kuka, ko zuciyanka ta karye, ko ka shiga wani hali, ko ka ƙara tsoron Allah. To wannan shine abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suke yi. Shi yasa Abdurrahman bin Auf ya ce wallahi na ji tsoron ya zama arziki na na lahira ne aka turo mini duniya. To sabanin masu arzikin yanzu ba sa tina wannan. Wani ma ji yake ma kaman kawai shi Allah ya fi son sa ne shi ya bashi wannan arzikin, shi yasa shi komai yana da shi, haushin ma talakawan yake ji wanda ba su da shi. Ina ga kamar Allah ba son su ne, ya gansu sai ransa ya ɓaci kawai, sai dai ma mawadata ƴan uwansa. Saboda haka baya tina lahiransa, saboda ya fifita duniya akan lahira. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. To kaga wa'annan ba irin su ne bayin Allah na gari da ake magana ba. Wannan in kaga ka koma jahiliya ko kuma tun zamanin Ƙaruna da yake cewa ina yana ganin matsayinsa ne yasa aka bashi, sai Allah ta'ala ya sa ƙasa ta kama shi ta haɗiye shi da shi da arzikinsa gaba ɗaya. Ko kuma Ruqais da yake cewa kunna unasan qabla ghazwati qarmali wa rizal ghina wal mala akbara akbara. Kace mu iyaye da kakanni ne muka gaji arziki, mu gadon arzikin muka yi, ba wai daga baya ne muka yi arziki. Yana alfahari da wannan. Ko kuma hadisin mutane guda uku, da kuturu da makaho dawa da mai kora, suna kowa yana da cutan da mutane ba sa yi da shi. Aka aiko mala'ika a suran mutum, me kake so? Kuturu ya ce yatsuna su miƙe a daina ƙyamana. Aka masa addu'a suka miƙe, wani dukiya kake so? Ya ce raƙuma. Aka bashi, ya samu garke garke ya arziki. Mai kora, me kake so? Koran nan ta warke, ya samu fata mai kyau a kaina, a daina ƙyamana. Aka mar addu'a ya warke, aka bashi shanu saniya, Allah ya mata albarka, yayi arziki. Makaho, me kake so? Ido na ya budu, in dinga ganin komai kamar yadda kowa yake gani. Aka mar addu'a suka budu. Me kake so? Yace tumaki. Aka bashi tumaki, tinkiya, ya zama garke garke, kowa zama mai arziki. Amma da suka zama masu kuɗi biyun, sai suka manta da cewa da fa ga halin da suke ciki, suka manta Allah ne musu ni'ima, ba dabaran su ba wayan su ba. Aka turo wannan mala'ikan a suran mutum, a suran kuturu, ya je wajen wannan kuturu na daɗin, gashi nan ba ni da a guzuri, guzuri ya yanke mini, ba ni da abin da zan ci, ka taimake ni. Sai ce alhuququ kasiratu, kuma nauyi ya mana yawa, gaskiya ba zan iya ba, nauyi ya mana yawa. Ga arzikin fa ya fi ƙarfin sa, yanzu wani har ya mutu ba zai cinye abin da ya tara. Yace ba kai ne wanda da kuturu ba ne ana yamanka, Allah ya baka lafiya ya baka arziki, da kana miskini. Yace ba ni ba ne.
Innama warisu hadha almala kabiran an kabirin. Yace wannan dukiyar ni iyaye da kakanni na gaje ta, ba ni ba ne. Sai ce to idan har abun da ka faɗa ƙarya kake, Allah ya mai da kai inda kake da. Shikenan Allah ya mai da shi kuturunsa, dukiyarsa ta halaka. Shi ma mai kora ya zo masa a haka, ga halin da nake cika, ta ce kai nauyi ya mana yawa mu ma, ba kai ba ne da kake da kora ana kyama baka lafiya azirta kai ce a wannan dukiyan iyaye da kakanni mu muka gaje ta, ba daga baya ba ne. To in ƙarya kake, Allah mai da kai inda kake da. Shi kuma shi ma Allah mai da shi da koransa, kuma dukiyansa ta halaka. Kaga wa'annan sun yi alfahari ne da dukiya, sun manta da halin da suke ciki da. Da sun yi irin na Abdurrahman bin Auf ba matsala. Sai makaho aka zo wurinsa, ni ma ni abin nan ya zo a surar mutum mala'ikan, ina cikin wani hali, guzuri na yanke, ka taimaka mini mana. Sai ce kaga garken dabbobin nan, wallahi ka je ka ɗau duk abin da kake so. Da ni makaho ne bana gani, miskini, Allah ya buɗe min ido na kuma ya wadata ni. Saboda haka yanzu ba zan hana ka wani abu ba, kuma in ka bar wani abu wai saboda ni, ni ba zan yi ba maka ba. Ka ɗauki duk abin da kake son ka ɗauka. Kar ka ce za ka ji nauyi, a kar in kwashe maka duke. Yace duk abin da ka rage wai don ka rage don na ce wallahi ba zan yi ba maka ba, ka je ka ɗauki duk abin da kake son ka ɗauka. Yace to ni mala'ika ne, Allah ne ya aiko ni, ya jarrabe ku ku uku, kai ka ci jarraba su kuma guda biyun sun faɗi. Shikenan aka bar masa idonsa, aka bar masa dukiyansa. Mala'ika ba buƙatar dukiyarka, ba cin abinci, mala'ika ba cin abinci. To saboda haka duk wanda Allah ya yi wa arziki bai samu imani irin wannan ba, to yana da matsala, yana da matsala. Ko dai arzikin ya kare a duniya ka zama abun tausayi kuma ba mai tausayin ka, ko kuma ka mutu ka je ka tadda matsaloli saboda baka gode wa Allah hakika ne yadda ya kamata. Shi yasa Abdurrahman bin Auf yana cikin manya-manyan sahabbai masu tsoron Allah, wanda dukiyarsu bata shagaltar da su ga barin lahiransu ba, suna tina lahiran fiye da yadda su duniya. Duniya ba komai ba ne an kwatanta ta da lahira. Hadisi na gaba, wa an Abi Umamata Sudai bin Ajlan al-Bahili radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala laysa shay'un ahabba ila Allah ta'ala min qataratayn wa atharayn, qataratu dumu'in min khashyati Allah wa qataratu damin tuhraqu fi sabilillah, wa amma al-atharani fa atharun fi sabilillah ta'ala wa atharun fi faridatin min fara'idillah ta'ala. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wannan hadisi Imam Tirmidhi rawaito shi kuma ya ce hadisi ne hasan. Wa an Abi Umama, daga Abu Umama shine Sudai bin Ajlan al-Bahili radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce laysa shay'un ahabba ila Allah ta'ala min qatarataini wa atharain. Babu wani abu da Allah ta'ala ya fi so min qatarataini fiye da ɗigo guda biyu na jini, wa atharaini da gurabu guda biyu na kafan mutum inda ya taka. Sai ce na farko qataratu dumu'in min khashiyatillah, digon hawaye na tsoron Allah, hawayen ka ya zuba saboda tsoron Allah, Allah yana son wannan digon. Wa qataratu damin tuhraqu fi sabilillah, da kuma ɗigo na jini wanda aka zubar da shi wajen yaƙi fi sabilillah, Allah yana son wannan. Wa amma al-atharani, amma gurabu guda biyu, alamu guda biyu, fa atharun fi sabilillah ta'ala, gurabun inda mutum ya taka, alama inda mutum ya taka kafansa wajen jihadi fi sabilillah, Allah yana son wannan. Wa atharun fi faridatillah ko fi faridatin, da kuma gurbi na kafan mutum inda ya taka wajen sallan farilla min fara'idillahi ta'ala, daga farillin Allah subhanahu wa ta'ala, inda ka taka tattaka da kai ka je masallaci, Allah yana son wannan. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Abu na farko, abun nan digan hawaye saboda tsoron Allah, digan hawaye saboda tsoron Allah. Me yasa aka ce min khashiyatillah? Saboda in hawayenka sun zuba saboda ka rasa wani abun duniya, wannan ba abun ayi ba maka ba. Sai dai musiba in ta same ka kai haƙuri, za ka samu ladan musifa. Hawayenka suka ɗiga ba don tsoron Allah ba, a muhalli na tsoron Allah, sai suka ɗiga don riya. A zahiri Ƙur'ani kake karantawa kana kuka, Amma ba Qur'anin ne yasa kake tsoron Allah ba, ai kake kuka ba. Kana digar da hawayenka don a ce kai mai tsoron Allah ne ko kai mai imani ne. Sai mutum haka yayi asaran hawayensa, ya asaran imaninsa da ayyukansa. To da haka Allah baya son wannan. Amma wanda Allah yake so, mutum da zai kuka saboda tsoron Allah, sawa'un a sallah yake ko Qur'ani yake karantawa ko wani abin nan faɗakarwa yake yi, ko yana tunani na ni'imomin da Allah ta'ala ya masa, ko ya tina azaban Allah ko kamancin wannan, mutum ji hawayensa su zuba saboda wannan, Allah ta'ala yana son wannan. Kuma a cikin hadisin mutane guda takwas wanda Allah ta'ala yake musu inuwa ranar da babu inuwa, daga ciki akwai wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aina. Mutumin da ya tina Allah ta'ala shi kadai, idon sai kama kuka. Shi kadai ya tina Allah sai idon sai kama kuka. To kaga tsoron Allah ne. In a cikin jama'a ne kila za a ce ba masa ko don riya ne, to shi kadai ko yana qiyamul layl ko yana zikiri ko yana tunani na girman Allah subhanahu wataala da ni'imomin da Allah ya tanada wa 'yan aljanna, ya duba ayyukansa ya ga ya dan samu matsala, yana sakaci, ko azaban da Allah ya tanada wa wanda suka kangare masa, ya duba ya ga dumu-dumu yake cikin sabon Allah, ya kama kuka. Kaga wannan kuka ne na tsoron Allah. To Allah yana son wannan kukan. Sannan kuma da ɗigan jini wajen yaƙi fi sabilillah, a sare ka jini ya zuba maka a wajen jihadi fi sabilillah don ɗaukaka addinin Allah. Wannan Allah ta'ala yana son wannan jinin, kamar yadda ya tabbata a hadishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan jinin launinsa zai zama ja ranar alkiyama, amma ƙanshinsa kuma ƙanshin almiski ne. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzon sama ce la yuklamu ahadun fi sabilillah wallahu a'lamu biman yuklamu fi sabilihi illa jaa yawm alqiyamati wal lawnu lawnu dami war rihu rihul miski. Yace babu wani wanda za a ji masa rauni a wajen yaƙi fi sabilillahi don Allah. Yace Allah shi ya san waye yake jihadi fi sabilillahi. Ba duk wanda aka zubarwa jini a wajen yaƙi zai zama fi sabilillahi ba ne, wani don riya ne, wani don ya kwashi ganima ne da sauransu. Yace to amma duk wanda ya zama fi sabilillahi ne, ya ce idan an yi haka, in har jininsa ya zuba, face zai zo ranar alkiyama wa jurhuhu yas'abu daman, wato rauninsa yana zubar da jini, launin jini ne, amma ƙanshin kuma ƙanshin turaren almiski ne. Saboda haka duk wanda aka ji masa fi sabilillahi rauni, don ya ji ranar alkiyama zai tashi na zuba kaman a lokacin aka ji masa rauni, amma launin na jini ne, ƙanshin kuma na almiski ne. Wannan sai ya zama daraja a wajensa, da an hango shi an san cewa mutum ne mai daraja. Allah ta'ala ya ɗaga darajansa har ya nuna yanda wato aka yi masa rauni a lokacin jihadi fi sabilillahi. Saboda haka wannan kuma ya yi shahada ko bai shahada ba, ko da raunin aka ji masa daga baya ya dawo ya sake rayuwa ya mutu akan gadonsa, kamar irin su Khalid bin Walid, ya yi yaƙi, ya kutsa cikin mutuwa kala-kala saboda jaruntakansa a wajen yaƙi, amma ba a kashe shi a wajen yaƙi ya yi shahada ba. Da kwanan sai kare akan gadonsa ya rasu. Da ya zo daidai su akan gadonsa sai ya kama kuka, ya kama kuka. Yana juyayin duk jihadin da yana yanzu ya mutu akan gadonsa, ya mutu akan gadonsa. Ba kafiri ne ya kashe shi ba, wannan ne ya sa shi kuka. Amma Allah zai ba shi darajansa. Duk raunin da aka masa ranar kiyama zai tashi da wannan raunin, jini na zuba, launin jini, amma rihin kanshin almiski. Sannan manzo Allah sa sama ya ce duk wanda ya roki Allah shahada da gaskiya, to za a tashe shi ranar alkiyama ya yi shahada, ko da ya mutu akan gadonsa. To Khalid bin Walid ya roki Allah shahada, ya yi burin shahada, ya mutu akan gadonsa, zai tashi cikin shahidai ranar alkiyama. To da haka in aka ji mutum rauni a wajen jihadi, ko da bai mutu ba, za a rubuta zai tashi da wannan jinin, kuma daraja ne a wajensa. Ballantana idan an kashe shi a wajen jihadi fi sabilillah, wanda ya yi shahada ne, wanda har karrama shi da aka yi, manzon sama ya ce ba wanda zai mutu ya shiga aljanna ya yi burin ya dawo a sake kashe shi sai wanda ya shahada a fi sabilillah.
A yaƙi na ɗaukaka addinin Allah. Yace zai burin ina ma zai dawo duniya a sake kashe shi har sau 100, a kashe shi ya je lahira ya dawo a kashe shi, saboda karrama shi da ya ga an yi a lokacin da yake shahada. To kaga wannan matsayi ne kuma babba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ga wanda Allah ya bashi irin wannan siffa. Gurbin da yake tafiya na fi sabilillahi ne. Wannan tafiya da ake yi na yaƙi, a shiga nan a tashi nan, ka taka nan ƙasan, ka taka ka ji ciwo a nan, Allah ta'ala yana son wannan. Mun karanta a baya cewa wannan ƙura ta tafiyan da yake yi ba za su haɗu da hayaƙin wutar jahannama ba. A ina, sai dai aljanna kai tsaye kawai. Takun da yake yana tada ƙura, to wannan ƙuran ba ta haɗuwa da hayaƙin wutar jahannama, aljanna zai tafi. Saboda haka wannan tattakawan lada ne da shi. Shi yasa manzala sun wata ran da aka tafi yaƙi, ana takawa a shiga wannan kurin a tsallaka, a shiga wannan ramin, wannan ciyawan, tun lada ne. Manzo sama yana tunanin wannan ladan, amma kuma akwai wa'inda aka bari a Madina wanda su ba su taɓo yaƙin ba, uzuri ne ya hana su. Manzo sama ya ce wallahi babu wani kuri da za mu sha ko mu tsallaka wani waje ko mu shiga wani wuri face akwai wasu mutane da muka bari a Madina suna tare da mu a cikin ladan. Yace habasahumul uzur, uzuri ne ya tsare su, uzuri ne ana so. Yanzu da muna tare da su, to su ma za a ba su wannan ladan, saboda girman ladan ne manzon sama ya gani, ya ce to su ma suna cikin wannan ladan. Ya ambaci falalan su ma wanda suka yi niyya uzuri yana su na rashin lafiya. To sannan sai kuma wa atharun fi faridatillah, da gurbi na tattaki da kai wajen ɗaukaka addinin Allah, wajen abun nan, wajen sallan farilla, ka taka ka taka ka je masallaci, wannan yana da daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake tafiya a duhun dare, bashiril masha'ina fi zulamil layli ila almasajid bi nurin tamin yawm alqiyamah. Duk wanda yake tafiya cikin dare da kafan sai tafi masallaci kafin ba, manzo sallallahu ya ce a masa albishir da wani haske cikakke da zai samu ranar alkiyama, haske cikakke, saboda mai falalan wannan tafiyar da yake. Sannan Ubangiji ta ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in asaynahu fil imami fi imamin mubin. Allah ta'ala ce mu muke raya ta abin da matattun suka yi na aikin alkhairi da kuma gurbin tafiyan su, kafan da kafansu inda suke takawa suke tafiya masallaci, mu za mu muke rubuta musu wannan lada din, yana nan a cikin lauhin mahfuz. So da haka taki da kake tattaka zuwa masallaci, ayi bayani sa Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisin manzon sama ya ce ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataaya wa yarfa'u bihi ad-darajat? Qalu bala ya rasulullah. Qala isbaghu al-wudu'i ala al-makarih wa kathratu al-khuta ila al-masajidi wa intizaru salati ba'da as-salah wa fadhalikum ar-ribatu fadhalikum ar-ribatu fadhalikum ar-ribatu. Manzo sama ya ce ba zan nuna muku abin da Allah yake kankare zunubai da sawabinsa ba, yake ɗaukaka darajar mutum da sawabinsa. Sabai suka ce nuna mana. Manzo sama ya ce cika alwala a lokacin da ba a so, lokacin sanyi kai ta cikakkiya, sannan da yawaita taku zuwa ga masallaci. Sai ka yi tafiya mai nisa ka je masallaci, to iya gwargwadon takawanka iya gwargwadon ladanka. Kuma ya zo a hadisi cewa duk taku ɗaya da kai akwai lada, in ka ɗaga kuma za a ɗaga darajanka, za a kankare maka zunubanka. Duk taku ɗaya da ɗagawa a kankare maka lada, alhakinka, a baka lada, a ɗaga darajanka. Haka za a dinga tafiya kuma zuwa da dawowa har ka je ka dawo. Idan kuma ka dawo shi ma za a rubuta maka. Tafiya rubutawa, dawowa rubuta, don baka tafi ba ba za ka dawo. Suna ake cewa mutammimat. Mutammimat. So da haka lada ne wanda takawan da kake zuwa masallaci ko Allah ta'ala ne kawai ya san iya ladan da zaka samu. Shi yasa Abu Huraira ya ce aktharukum ajran ab'adukum min almasjid. Wanda yafi kula da wanda yafi nesa da masallaci. Wanda yafi ka nisa da masallaci kuma kuna sallah a masallacin yafi ka lada, saboda takawan da yake da kafa ya je nasa yafi naka. Kaga da yanzu mutum ya zama gidan yana kusa da masallaci. To amma inda yana nesan kuma sai ka fi samun lada fiye da wanda yake kusa da kai. To saboda haka manzon sun ya ce Allah ta'ala yana son Yana son wannan. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Imam Tirmidhi rawaito hadisi, ya ce hadisi ne wanda yake hasan, ingantacce. Bil babi ahadithu kathiratun. A wannan babin fa akwai hadisai da yawa, na takaita ne. Amma minha, daga cikin hadisin akwai hadisul Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu qala wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulub wa zarafat minha aluyun. Sai ka iya nan. Yace akwai hadisin Irbad bin Sariya radiyallahu anhu wanda Allah ya daɗe shi. Yace wa azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mana wa'azi, mau'izatan, wa'azi na musamman. Anan bai ce baligatan ba, amma akwai riwayan baligatan, wa'azi bi wa'azi sosai wanda yake shiga zuciya, wanda wajilat min alqulub, zukata suka tsorita saboda wannan wa'azi, wa zarafan min aluyun, idanu suka zudda hawaye saboda wannan wa'azi. Kaga wa'azi ya kai wa'azi kenan, wa'azin da zai girgiza zukata ya sa ido yi hawaye, to wannan wa'azin ya kai wa'azi. Saboda haka kenan zubar da hawaye don tsoron Allah yana da daraja. Sannan zuciyanka ta tsorita saboda me? Saboda wa'azin da aka maka, shi ma yana da daraja. Kuma Ubangiji ta la faɗa suratul Anfal, ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Mu'minai su ne wanda in an ambaci Allah zukatansu suke tsorita saboda ganin girman Ubangiji subhanahu wataala. An karanta masa alqur'ani ya ƙara musu imani, sun dogara ga Allah, suna yin sallah, suna ciyar da dukiyansu fi sabilillahi. Allah ta'ala ce wannan su ne mu'minai na hakika, wanda Allah ya tanada musu darajoji da gafara zunubai da aljanna. To kaga nan wa'azi aka yi wa sahabbai, zukatansu ya tsorita, wa'azin ya ratsa zukata, sannan kuma idon su ya hawaye. Wannan shine irin wa'azin da ake buƙata. Wannan shi ake cewa raqa'iq. Akwai malamai da suka yi littafi akan wannan, wanda suka hada hadisai da wasu kissoshi wanda za su saka kai kuka. A Ibn Qudama al-Maqdisi yana da littafi guda sunansa Ar-Riqqatu wal Buka, Ar-Riqqatu wal Buka, wato abin da zai sa zuciyanka ta yi taushi, ta ji tana jin tsoro, ta tsorita da kuma kuka. Kuma sannan kuma malamai da suka yi littattafai na hadisi da yawan su kitabun raqa'iq, wato babin da in ana karanta maka hadisin zaka ji zuciyanka na motsa. Mutane muna buƙatan irin wannan wa'azi. Ba wa'azin za a zauna a yi ta dariya, a yi ta kabbarori, a tashi kawai, ka tashi ba abin da ya ƙara maka, sai dai ka yi nishaɗi kawai ka tashi. Idan an busa sai a fura, in aka faɗi falala a zo a faɗi kuma azaba ko wasu nassoshi wanda za su sa zuciyanka ta yi taushi, ka ƙara imani irin yadda sahabbai suke yi. So da haka zukatansu suka tsorita, wa'azi ya ratsa zuciya, ko ba a yi kukan hawaye ba, a ji shi a zuciya, ya ratsa zuciya, zai ƙara imani. Sannan kuma hawaye kuma sai ya amsa, idanu su amsa, sai su zudda hawaye. To irin wannan wa'azin ana buƙatansa ko da yaushe don ya ƙara imani. To wannan hadisin ya gabata a baya, shi yasa Imamu Nawawi sai ya kawo iya nan kawai. Amma ƙarshen hadisin na san kowa ya haddace shi a nan ko? Hadisin arba'una hadis. Wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Irbad bin Sariya, wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan balighatan wajilat minha alqulub wa zarafat minha aluyun hatta qulna ka in ya Rasulullah fa'aushina qala ushikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'ati wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي فتمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجز وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. الرواية ابن ماجه وكل ضلالة في النار. حديث ne shahararre. Bayan ya faɗi cewa an yi kuka, an zukata sun tsorita, sai kuma sahabbai suka ce ya Rasulullah ka annahu mau'izatu muwaddi'in, kaman wa'azi ne na mai ban kwana ya Rasulullah, mana kaman zaka resu, kaman ban kwana kake mana, kai mana wasici. Ka san wanda zai bar duniya shine zai wasici. Sai ce fa ausina, yi mana wasici, domin muna ga wannan wa'azin kam ke ko zaka tafi ka bar mu ne. Me manzo Allah sama yayi? Sai ce ushikum bi taqwallahi azza wajalla, ina muku wasici da tsoron Allah. Shikenan, Ba wani wasici da za a maka sama da wannan. Duk wanda ya ce kamin wasici, ka ce ina maka wasiya da ka ji tsoron Allah, shine babban wasiya. Kuma Allah ta'ala ya faɗa a Qur'ani ya ce wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mun yi wa waɗanda suka zo kafin ku wasici da ku ku ji tsoron Allah. Shikenan an gama. Ba wani wasicin da ya wuce wannan. Shine jarin mumini, tsoron Allah. Jarin mumini. Yaqulu al-mar'u fa'idati wa mali wa taqwallahi aula mastafada. Za ga dan ada da biyan zai dinga lissafin jari na, na ci riba kaza, na ci riba kaza. Yace to tsoron Allah shine fiyayyen abunda zaka fa'idanta. Tsoron Allah ka na karuwa ko baya karuwa? Manzo sama ya ce to ku ina muku wasici da tsoron Allah, sannan da jin maganganun shugabanni da bin su, as-sam'u wa ta'a. Sai dai an umurce ka da sabon Allah, wannan ba za ka bi ba. Amma in shugaba ya ce ka yi, matuƙar ba sabon Allah ba ne ka yi, ko da ba wani abu ne na wajibi ba, ba wani abu ne wanda na addini ko na samun lada ba, wani abu ne na tsari na gyaran al'umma, to ka bi, ka ji kuma ka bi. Ma'ana bin shugabanni da sauraron su wajibi ne, amma matuƙar ba sabon Allah suka ce kai ba. Kamar yadda maza su ake cewa alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bil ma'siyah, fa idza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Wajibi ne mutum musulmi ya ji maganganun shugabanni kuma ya bi, matuƙar ba umarce shi da sabon Allah ba. In an ce yayi sabon Allah, to wannan ba ji ba bi. Yawwa, shugaba ya ce kai shirka, a'a. Kai sata, wannan ba za ka masa da'a akan wannan ba, saboda la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba musu biyayya a nan. To manzo sama ya ce ku bi maganganu, ku ji maganganun shugabanni kuma ku bi. To kamar cewa aka ya Rasulullah, sai in ba Quraishi ne shugaban mu, sai in ba Quraishi ne, sai ba Larabe ba Quraishi. Wa in amara alaikum abdun habashi, ko da bawa dan Ethiopia aka shugaba shi, kuma Larabawa yan Saudiya aka ɗauko wani bawa bakin mutum daga Ethiopia ya zo yana shugabantan ku, ku ji ku bi kuma sa biyayya. A wata riwayan wa ka anna ala ra'sihi zabiba, wanda gashin sa yake dudunkule sai ka ce bushashen inabi, shine zabibi. Ko da gashin sa dudunkule kamar bushashen inabi, ku bi shi. Ko kuna Larabawan Qurayshawa dangin manzala sama, ku bi shi kuma sada'a, ba sai kabilan ku ba. Mun fahimci wannan? Kar ka ce sai wata kabila wanda take ta zo aka in dai riga zama shugaba shikenan. Me yasa shari'a ta take cewa ayi haka? Don a zauna lafiya. Domin idan an ce za a yi tawayen, abubuwan za su tarwatse gaba ɗaya. In kun ce za ku yi gaba da su da sauransu, sai su ƙara azabtar da ku, su ƙara azabtar da ku. Ko kun sauƙi naku haƙƙin, to su za su ji kunyan ƙila su musguna muku ko wani abu. Sai aka ce to kar ku yi faɗa da ku. Shi yasa aqida ta Ahlus sunna ta tabbata ba a fito na fito da shugabanni, kamar da Imamu da yake cewa wala nara al-khuruj ala a'immatina wa wulati umurina wa ijaru. Mu a aqidan mu na Ahlus sunna ba ma tawaye wa shugabanni ko da azzalum tawaye, ko da azzalumai. Manzo sama ya ba da labari ya ce bayana za a yi shugabanni azzalumai masu kama karya, masu zalunci, masu wawure dukiyan gwamnati. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, to bai za a wannan lokacin? Yace ku ba shugabannin haƙƙin su, haƙƙin ku kuma ku roƙa wajen Allah ta'ala. Shikenan. Su abun da aka wajabta muku ku yi dangane da haƙƙin su, ku ba su haƙƙin su na sauraro da bi. Naku haƙƙin kuma tunda suna zaluntan ku, ku roƙi Allah ta'ala ya ba ku hatta tauqalni alal haw, har ku je ku same ni akan tafki ranar alkiyama. Ai akwai ranar hukuncin, akwai ran da za a yi shari'a. To tunda bai zai maka ba, in ka masa tawayen zai maka ne? In ka yi faɗa da shi, to sai kai masa biyayya. Abinda kake neman ya makan ka nema a wajen Allah ta'ala, sai kaga Allah ya maka. Shikenan an yaka sai a zauna lafiya. Ai ba komai ne shugaba sai ya maka. In yanzu ka miƙe kaban ka ce komai shugaba ne zai maka, ta wannan zai taɓa tauhidin ka ma. Shine zai azurta ka bayan inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Allah shine mai azurtawa, shine mai ƙarfi, shi zai baka lafiya. Allah ne mai baka lafiya. Ko ba asibiti a duniya, in Allah ya baka lafiya ba shikenan ba, dama rashin lafiyar ne yake sa a nemi asibiti. Saboda haka ka roƙi haƙƙinka a wurin Allah ta'ala, ka roƙa sai Allah ya baka haƙƙin shi, ko ka masa biyayya har ku haɗu da manzo sama a bisa tafkin sa aje a muku shari'a. Akwai ranar da za a yi wannan shari'a.
Kai dai abin da aka hana ka, kar ka karkata zuwa ga azzalumi, abin da suke na zalunci ka ɗore musu gindi. Wannan ba yadda ba. Allah ta'ala ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Kar ku karkata zuwa ga azzalumai sai wuta ta shafe ku. A wani hadisi manzo sun ce za a yi azzalumai shugabanni, faman ankara faqad salim, walakin man radiya wa taba. Za a yi shugabanni azzalumai, duk wanda ya inkari ko ya yi shuru, wannan ya kuɓuta. Wanda ya inkari shine wanda ya kai yayi magana cikin jama'a ya ce wannan abun da ake zalunci ne, bai kamata a yi shi ba, ya kuɓuta. Wanda bai kai yayi magana ba ya shiru, shi ma ya kuɓuta. Amma wanda yake da matsala shine wanda ya bi su akan zaluncin kuma ya gamsu da zaluncin da suke yi. Walakin man radiya wa taba, ya gamsu abun da ake na zalunci, ya yadda daidai ne kuma yana bin su a haka, wannan kan ya jira haduwansa da Ubangiji subhanahu wataala. Amma in ka yi shiru baka bi su ba, baka da matsala. Ko ka kai inkari, kai inkarin wannan abun, shikenan ka fita, ka fita, ba kai saka tilasta musu ba. To shine manzo sun ce ko da bawa ne aka shugabantar muku shi, ai a ka'ida na musulunci ba zama shugaba ba, don ba shugaba sai da daga cikin shuruɗin shugabanci sai da. To amma sai bawa ya zama shugaba, to ba za ka ce za ka masa tawaye ba. Ko arne ya zama shugaba, ai bai halatta ya shugabanci ba. To amma ya riga ya zama shugaban, shine da komai da komai da makamai da jami'an tsaro da kace za ka yi faɗa da shi, za ka kai labari ne? To kaga maslahan kanka ne ka masa biyayya, matuƙar ba sabon Allah ba ne. So daga baya an yi ta shugabanni bayi, bayi sun zama shugabanni, duk jarrabawa ne. Kuma kafin duniya ta tashi maza zama ya faɗa dama za a yi shugabanni bayi. Shine wannan abin nan yake faɗa ce, yana cewa walau kana Abdullahi maulan hajautuhu walakinna Abdullahi maulal mawaliya nabighatu zubiyan. Yace da Abdullahi bawa ne sai in zage shi a waƙa, amma shi bawan bawa ne. Kaga a sai bayi sun yi shugabanci tuntunin a baya. So saboda haka manzo sun nan yana cewa mu ji mu bin nan ai saboda maslahan kanmu ne, domin faɗan ba wani amfani zai haddasa ba, mu ne dai za mu zama a ƙasa. Ah, to zaka iya zuwa ka ciko mai rigansa ne? Ina zaka iya zuwa wurinsa? Zaka iya cutar da shi? Sai dai ka barnata kayan gwamnati wanda kuma naka ne, ko kuma ka zawo asarar rayuka, ai rayukan musulmi su salwanta, dukiyan talakawa ta salwanta, wanda bai ji ba bai gani ba abin sai ya kare a kansa, shi yana da nasa kariyan. To me za ka fito na fito da shi? Kaga asara kan asara kenan, baka samu haƙƙinka ba kuma ka ƙara rasa wani haƙƙin naka. To sai ka zauna lafiya da su, sannan ka roƙi Allah ya baka naka. Hanyoyin Allah suna da yawa, ƙofofin Allah suna da yawa. Saboda haka manzon sa ya yi umarni da wannan, sannan ya ce abi sunnansa da sunnan Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu, su ne sunnonin khalifofi shiryayyu. Sannan kuma ya ce ka shaidin mu da yin abubuwa na bidi'a, don bidi'a na kai mutum ta kuma tana kai ka zuwa ga wuta. Kowace bidi'a bata ne, kowace bata kuma wuta za ta kai ka. Rike sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sunnan khalifofinsa waɗanda ke shiryayyu. Hadisin bayani a wajen babu al'amri bil muhafazati ala sunna, bin umarni da kiyaye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.